A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwa ta da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Africa TV 3. Africa TV 3 dai, kamar yadda muka sani, tasha ce wacce ta saba taɓo rayuwar matan Najeriya, Nijar, Ghana, Gabon, Chadi, Mali, Sierra Leone da sauran ƙasashe a duniya baki ɗaya. Idan mai kowa mai komai ya yarda, cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa, za mu ci gaba da darasi game da Ramadana. Kamar yadda muka sani dai, watan Ramadana wata ne a cikin watanni 12 da Allah Subhanahu wata'ala ya sanya mana domin gane watanni da kuma lokaci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani mai girma. A watan Ramadana ake samun Lailatul Qadari. A watan Ramadana Allah Subhanahu wata'ala yake buɗe ƙofofin aljanna ya rufe ƙofofin jahannama. A watan Ramadana ake ɗaure ƙangararrun shedanu. A watan Ramadana ake ninka wa bayi aikinsu ninkin ba ninki. A watan Ramadana ake samun gafara. A watan Ramadana ake yawaita karatun Alkur'ani, domin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake nan watan Ramadana, mala'ika Jibrilu yake saukowa ya zo ya same shi domin su yi tilawan Alkur'ani mai girma. A watan Ramadana wata rana ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana hawa kan mumbari, sai sahabbai suka ji yana amin, amin, amin har sau uku. Da ya gama sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, mun ji kayi abin da baka saba ba. Sai ce, eh, mala'ika Jibrilu ne ya zo ya same shi ya ce masa duk mutumin da watan Ramadana ya riske shi bai yi aikin da Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta masa a cikin watan Ramadanan ba, Allah ya tabar da shi. Mala'ika Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce amin. Ya kamata mu san mahimmancin watan Ramadana. Watan Ramadana a ciki ake budget ɗin bayi. Watan Ramadana a ciki ake samun Lailatul Qadari wanda ya fi watanni 1000. Ayyuka da ake yi a watan Ramadana suna da dama. Duk aikin da mutum ya yi a cikin watan Ramadana na alkhairi, ana maganan zikiri, ana maganan hailala, ana maganan karatun Alkur'ani, ana maganan sadaka, ana maganan ziyara, ana maganan taimakekeniya da duk wani abin da kake gani za ka iya taimakon marayu, taimakon marasa galihu da wanda ba su da shi. Duk abin da ka yi a cikin watan Ramadana ana ninkawa bayi ninki ba ninki. Watan Ramadana a lokacin Allah Subhanahu wata'ala yake yanta bayi daga wutan jahannama. Wannan wata mai albarka ne gaske, mai daraja ne, mai girman gaske ne. A wannan wata akwai mutane wanda Allah Subhanahu wata'ala ya keɓanta waɗanda suke iya wannan azumin, akwai kuma waɗanda ba sa iya yin azumin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana mutanen da suke iya yin azumin watan Ramadana su ne waɗanda suka balaga, suke da isasshen lafiya, sannan su za su iya yin, suka balaga kuma suna da isasshen lafiya. Sannan a lokaci na musamman, ba shi ne kaɗai watan da ake yin azumi ga baki ɗayan watan daga farkonsa har ƙarshe, koma bayan sauran watanni. Wannan kenan. A cikin watan Ramadana ake kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Subhanahu wata'ala ya farlanta azumin watan Ramadana akan bayi, wanda ya yi shi kuma ya sunnanta tsayuwan dare, watan ya sunnanta sallan dare kenan. Ya ce duk wanda ya yi azumin watan Ramadana ya kuma yi tsayuwan dare yana mai imani da kyautatawa, ya ce zai koma za a gafarta masa zunubansa kamar mutumin da mahaifiyarsa ta haife shi yau yau watan, mutumin da aka haife shi ba shi da zunubi. Wannan watan Ramadana wata ne wanda yake da tarin lada daban-daban daban-daban. To a matsayinki na 'ya mace, wani irin abu kika yi domin tanadan wannan lada? So tarin yawa mun san muna fuskantar matsaloli da yawa. Matsalolin da muke fuskanta da yawa shine za ki riƙa tunanin aiki. Misali yanzu kamar kina aikin gwamnati, macen da take aikin gwamnati za a samu lokacin da za ta samu ta yi aiki, ko kuma yara da suke zuwa makaranta yanzu dole a zauna a kula da yaran nan a san me suke ciki. Domin yanzu kamar mu a Najeriya a nan ba a yi hutun makaranta ba, so za a tashi, yaya za a tashi kuma za ki shirya yara, ga ke ma kina neman lada, kina son ki ayyuka na ibada. Sa'annan yaya jadawalinki zai kasance a matsayinki na ya mace? Yanda jadawalinki zai kasance, ya kamata ki nutsu, ki tattara hankalinki waje ɗaya, ki nemi abin da zai zame miki alkhairi wajen tattalin wannan jadawalin.
Na farko abin da ya kamata ki shine, ya kamata ki sani cewa bayan kin tashi sallan suhur, lokacin da kika tashi suhur, kin tashi suhur, idan ruwa ma kika dora a wuta, lokacin da kika dora ruwa zaki iya a cikin dare zaki yi alwala, ko da raka'a biyu kika samu a cikin daren nan, ko da raka'a huɗu kika samu, kafin ruwa ya tafasa a wuta zaki dora tuwo ko zaki wani abu, kin samu wani lokaci da zaki zauna. In dai har gefen kicin ɗinki ma yana da tsafta, zaki iya gyara shi, ki share shi, ki zauna ta gefe, ki sa sallayin kina sallah, kina idar da sallah kuma kina zuba abin da ke, ko kuma zaki iya ɗaukan Kur'anin ki kina gefe. Shi yasa tsafta ya zame mana dole. Kina gefe kina karatun Alkur'anin ki, ko kina azkar, ko kina wani abu a wannan kicin ɗin naki. Lokacin da kika gama dafa abinci, bayan kin gama dafa abinci an kawo an ci, a lokacin kin ga ba bacci zaki koma ba. Me ya kamata ki a lokacin? In zai yiwu, in an kira sallan asuba to za ki tafi ki je ki sallan asuba. Idan ba a kira sallan asuba ba, in ba a kira sallan asuba ba, da dan sauran lokaci da kika ga zaki iya wa yaran ki wanka, ki musu wanka kafin wannan lokacin. In kuma daki an riga an yi sallan asuba, to ki yi ƙoƙari ki yi azkar din asuba, ki yi azkar din asuba, ko da a lokacin baki karatun Alkur'ani ba, saboda yanayin lokaci za a samu wasu matan suna zuwa aiki kuma 'ya'yansu su ma suna zuwa makaranta. To a wannan lokacin abin da zaki shine, bayan kin shirya yaran, kin shirya su sun gama sun yi komai, mai gida shi ma an bashi ruwan wankansa yayi wanka tunda an riga an yi suhur, ki tattara kwanukan da zaki tattara, ki mai da su cikin wurin da za a wanke, inda ya kamata ki share ki share, kayan da ya kamata a sa su a wurin wanki a sa su, abin da ya kamata ki ninke ki ninke, ki gyaggyara, ki kinkintsa ko ta ina. Bayan kin kintsa, ke ma kin tafi kin je kin yi wankan ki. Kafin ki tafi, ki sani cewa a cikin motar ki kina da Kur'ani da zaki tafi da shi wurin aiki. Idan aiki ya ragu, ki buɗe karatun Alkur'anin ki, ki karatun Alkur'ani. Idan ko baki aiki, a gida kike, lokacin ki kula da sallan walha, ki kula da sallan walha. Kin tashi da safe lokacin walha, sai ki walha. Lokacin yara sun tafi makaranta, mai gida ya tafi aiki, kin ɗanta da ayyukanki, kin gyaggyara. Wata Ramadana ba wata ne na bacci ki zauna kawai ki shantake ba, ke ma kina neman lada. Saboda haka abin da zaki shine, bayan kin tattara wannan kayayyakin, kin tattara, kin gyaggyara, abin da ya kamata ki yi, sai ki zo kuma ki zauna. Bayan kin yi walha, ki yi karatun Alkur'anin ki duk daidai yadda kike so ki karanta, ki karanta. To lokacin kuma idan Allah subhanahu wataala bai sa kin iya baki ba, ki zauna dan abin da kika sani a cikin Alkur'anin ki maimaita. Idan ana tafsirai a unguwanku, inda halin zuwa, wani lokacin za a samu gida babu kowa, wata matar bayan da za a yi ta fita daga gidanta, ta bar gidanta a ce za ta je wurin tafsiri, saboda yanayi wasu za a samu unguwansu babu security, akwai barayi, akwai abubuwa daban-daban. Saboda haka idan haka ya kasance, sai ta tashi za ta zauna, akwai rediyo, ko babu wutan NEPA za a samu akwai rediyo ɗan ƙarami wanda za ta iya kunnawa tana sauraron menene ake faɗa game da tafsiran da ake. Ta zauna ta saurara, ta ji abin da zai amfanar da ita da kyau, ta ji abin da zai amfanar da ita. Sa'an nan idan ta zo, aikin da ya kamata ta yi, ta kula ta yi aikinta akan lokaci, ta kula ta yi aikinta akan lokaci. Sa'annan idan kuma Allah subhanahu wataala mata ce mai tafiya tafsiri, za a samu za ta tafi tafsiri, to abin da za ta yi shine ta kame. Ba wai muna tafiya akan hanya da yan uwa da abokan arziki ko da ƙawaye mai ta surutu a hanya, ana ta maganganu, ana cewa ehe wacce, ehe wacce, ana maganganu na batsa, ko kuma a riƙa gulmace gulmace, a ɗauki labarin da ba shine ba. Kina ta maganganu a hanya, kina ta tafiya kawai, kina faffaɗan maganganu da bai dace ba. To ki kula yar uwata, ba lokaci ba ne na wannan tafiyan da zaki zuwa wannan tafsiri. In Allah ya sa zaki tafi tafsiri, ki zamanto mai bin hanya, ka'ida inda ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mace inda za ta riƙa tafiya. Ki tafi cikin nutsuwa, cikin mutunci, muryanki yana ƙasa ƙasa da yan uwanki kuna tafiya. Sa'annan kina yawaita azkar, ki yawaita azkar. Kar ki kama hanya kina ta bin hanya kawai, kina ta surutu, ana ta jin muryanki barkate, a'a, ana ta jin muryanki barkate. Ki kama hanya ki je, kin isa wurin tafsiri, ki samu wuri ki zauna. Ba wuri ne na maganganu barkate ba, a'a, ki je ki zauna, wuri ne na ibada wanda zaki ji fassaran Alkur'ani, abubuwan da kika yi kuskure a kai zaki gyara a rayuwanki, wanda zaki ƙara ƙaimi a kai ki ƙara ƙaimi a kai, abubuwan da za a kwadaitar da ke domin neman lada ki samu a kai. Sa'an nan zaki gyara abubuwa na wajen ibadanki da abubuwa da dama da zaki ƙara. Sa'an nan wurin tafsiri wuri ne wanda yake haɗa zumunci. Akwai wacce kika daɗe Baki ganta ba, ba ku haɗu ba da daɗewa saboda yanayi na rayuwa. Kin je wurin, kin je kin ganta, kun haɗu, sa'annan za ku yi musaba, ku gaggaisa. A lokacin za ki samu a cikin 'yan uwa da abokan arziki a wurin akwai waɗanda ba su da shi. Dole ki yi ƙoƙari ki taimaka musu, a ɗan ba su abubuwan da zai taimake su, ki ɗan gyaggyara musu, ke Allah ya hore miki. Daga wurin za ki ji akwai masu nema, ki taimake su ki bayar, ki taimaka ki bayar. A lokacin za ki samu a'a akwai waɗanda maƙota ne ba su samu sun ci ba, ba su sha ba, kina da daidai abin da za ki bayar a lokacin. Ki ji masu matsaloli, ki yi ƙoƙari ki bayar, kar ki bari a barki a baya, yar uwa musulma, kar ki bari a baki a baya. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Da wannan nake cewa fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.